Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halittu da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Ranar Wanka.
Arewacin Najeriya yanki ne na Najeriya da ke da tarihin zama lafiya da mutunta juna da ƙoƙarin noma da kasuwanci domin dogara da kai. Wannan ya samu asali ne daga shugabannin da Allah ya bamu na farko, kamar su Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello, Sir Abubakar Tafawa Balewa, Sir Kashim Ibrahim, Joseph Tarka, Sunday Awoniyi da dai sauransu. Waɗannan shugabannin ci gaba ne na ƙasa da kuma son jama'arsu ne ke gaba a rayuwarsu da kuma ta siyasarsu ta yau da kullum. Ko kaɗan ba su lamunce ma mabiyansu da yin dabanci ko kuma cin mutuncin 'yan adawarsu ba. Sai dai a wannan lokaci mun lura da yadda matasa ke yin ƙungiyoyi na daba, inda suke amfani da su wurin cin zarafi da sace-sace, wani bi har da satan mutane da dukiyarsu. Ganin irin yadda wannan matsala ke hana ruwa gudu a ci gaban arewacin Najeriya, yau Ranar Wanka zai tattauna ne akan wannan matsala ta barazanar dabanci a arewacin Najeriya da yadda kuma wannan abu ke kawo matsala ko kuma yakan hana ci gaba ga mutanen arewacin Najeriya.
Ranar Wanka. Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Altine Basakkwace ne kamar yadda aka saba ke muku marhaban a haɗuwa a wannan shiri namu na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba ɓoyin cibi. To, kamar dai yadda aka saba, yau ma ga mu mun shigo da wata matsala da muke ganin tana cima wato arewacin Najeriya da 'yan arewa tuwo a ƙwarya. A 'yan kwanakin nan, ko kuma a inda aka fito nan da can, sai ka ji matasa ko dai sun haɗu suna ta faɗa tsakaninsu, ko kuma a ce kamar yadda aka san arewacin Najeriya, mu mutane ne masu tarbiyya, masu biyayya ga shugabanninmu, amma sai ga ana samun tsura da cin mutunci da sace-sace da tare wato irin mata a karɓe musu kayayyaki, waya da jakuna da sauransu, wanda kuma wannan ana ta'allaka shi da matasa a ɗabi'u irin waɗanda ake ce ma daba. Kamar yadda na tabbata kuka lura ga matashiyar wannan shiri, yau za mu tattauna ne kuma mun gayyato wani bawan Allah wanda ya kasance ƙwararre ne kuma mutum ne wanda ke ta ƙoƙarin ganin cewa irin waɗannan matasa da ke shiga cikin harkoki irin na daba ya haɗa su wuri guda, kuma ya ba da tashi gudunmawa domin a ga cewa sun hita cikin wannan matsala. Masu kallon mu, kamar da muka saba, kafin in kawo muku shi, bari mu ji abin da 'yan arewa ke cewa game da abubuwan da suke ganin ke haddasa wannan daba a tsakanin matasa a arewacin Najeriya.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Mahi yawanci babban abin da ke haddasa dabanci ga matasa a Najeriya, ko kuma in ce arewacin Najeriya, daga ciki akwai rashin aikin yi da kuma mutuwa ta zuciya irin tamu.
'Yan siyasa za su je suna ba matasa kuɗi, suna sai musu makamai, suna ba su kuɗin da za su yi shaye-shaye, suna je suna waɗannan miyagun ayyuka.
Duk lokacin da wani jawo ka ya dan aza haka hanya ko ya samu abin da ya baka, To gobe ko kuma wani lokaci shi na da ra'ayi akan wani abu, ka gabatar da shi, da ya ce i, za ka iya yi.
Ranar wanka,
Ranar wanka,
ranar wanka, ranar wanka, Ranar wanka.
ranar wanka, ranar wanka.
To, masu kallon mu, domin tattauna wannan matsala ta yau, wato barazanar dabanci ga ci gaban arewacin Najeriya, a yau kamar yadda na ce mun gayyato wani bawan Allah mai ɗawainiya da matasa domin ganin cewa sun gyaru kuma sun zama matasa na ƙwarai. Wannan kuma ba wani ba ne illa wani mai ƙoƙarin al'umma, mai ƙoƙarin shiga jama'a domin yi musu hidima, wato Alhaji Ibrahim Adamu Tudun Doki. Shi dai Alhaji Ibrahim Adamu Tudun Doki wato shugaba ne na wata ƙungiya ta ci gaban al'umma da ake ce ma Community Center for Development da ke jihar Sokoto. Malam Ibrahim, Alhaji Ibrahim, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyen cibi.
Assalamu alaikum.
To, masha Allah, kamar yadda ka ji mun ce ranar wanka. Wannan matsala, kamar yadda muka ce, matsala ce wadda ke shama arewacin Najeriya kai. Kuma matsala ce wadda matasanmu suka shiga ciki kuma suna kawo matsaloli na ci gaba ko kuma rashin ci gaba a arewacin Najeriya. Saboda haka da muka ce ranar wanka, yau za mu buɗe ne mu ga matsalolin da suke da kuma ƙoƙarin ba da shawara inda ya dace ko za a samu a shawo kan wannan matsala. Kafin mu tafi can, Alhaji Ibrahim, shin wai ita ma daba, 'yan daba, dabanci, ya za ka iya masu kallo da saurare bayanin su domin su gane abubuwan da muka nuhi da abubuwan da muke so mu tattauna?
To, jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda ka ce, wato kalmar dabanci ko kuma 'yan daba ya danganci daga wuri zuwa wuri. Kafin mu shiga cikin ayyukan da su masu wannan dabancin ko kuma waɗanda suke yi. Wato wani wuri ana kiransu area boys, kamar irin nan Sokoto, kamar irin nan Zamfara za ka ga an kira su 'yan turowe. Wasu wurare za ka ga an kira su 'yan daba ɗin, irin wuraren Kano. Sannan wasu wurare za a kira su Jigawa.
Jigawa ko?
Wasu wurare 'yan kalare, wasu wurare kuma Yawwa, sara suka.
Kamar irin jihar Gombe.
To, suna yi
Su Gombe sara suka ake cewa.
Eh, haka. To ya danganci daga wuri dai zuwa wuri, ko akwai ko ina da abin da aka yi sanin su, amma duka dai abin da suke yi aiki a aikace, ayyukan su na dabanci ne. To wannan shi ne.
To Alhaji Ibrahim, shi wannan kamar yadda kai mun haɗa mana bayani, sunayensu ya tashi daga wuri zuwa wuri, ko ina da yadda ake kiransu.
Haka.
To wai waɗanne matsaloli waɗannan 'yan daba ko kuma 'yan kalare ko kuma 'yan area boys ko kuma 'yan sara suka ke kawowa ga ci gaban arewacin Najeriya?
To, kamar yadda kowa ya sani, mahi yawa waɗanda ke waɗannan halayya ko kuma ayyuka na dabanci matasa ne. Sannan kuma abin da kowa ya sani ne cewa kowace al'umma tun tarihi inda aka fito, wato za ka ga ƙashin ci gaban kowace al'umma matasa ne. To duk ya zama matasa ɗin kuma ba su mai da ƙarfinsu akan abubuwan da za su kawo ci gaba ga kansu da al'ummar da suke ciki ba, to an samu matsala. Saboda ya kamata a ce sun ba da ƙarfinsu da wannan lokacin na ƙurciyarsu akan abubuwan da za su gina kansu da kuma gina al'ummar da suke ciki. To duk aka samu wani abu ba haka ba, to al'ummar za ta samu kanta cikin wani matsala. So shi yasa zaka ga mahiya kuma abubuwan da suke yi, wato activities ɗin da suke yi ko kuma harkokin da suke yi na wannan dabancin, suna tattare da matsalolin da zai sa ba rashin kawo ci gaba ɗaya ba, za su mai da al'umma baya, sannan al'umma za su shiga cikin wani halin kakani kai ko kuma ba za ta iya samun ci gaban da ake buƙatar ta samu ba. To wannan shi ne.
To ainihi wai ina ma waɗannan abubuwa, dabanci da waɗannan abubuwa ke samu asali? Ya za a ce mi ka kawo su asalinsu, misali yaushe an kai samun su, ko kuma me haki ganin ma ke ƙara tundurta su?
Eh to, kafin mu je can, mahi yawa za ka ga ai suna da lokacin siyasa, nan ne suke da ƙarfin, ko kuma lokacin da ake yin wannan ayyuka na dabanci, ko kuma mahi yawa siyasa ma tana ɗaya daga cikin abin da ta ƙara kawo, ta ƙarfafa waɗannan abubuwan ga matasa, wato waɗannan ɗabi'un da suke ko kuma halayya ko waɗannan harkokin da suke na dabanci. Siyasa gaskiya ta ƙarfafa wannan abun, magana ta gaskiya. Kuma za ka ga, amma mu je baya can, tushen menene ummul haba'isun da mutum ma zai samu kanshi cikin halin dabancin? Kaga mahi yawa za ka ga akwai tun daga iyaye, wato uwaye su ne sun waɗanda ke sakakaci. Yaro ya tashi ba aza shi bisa alƙibla ba, irin tarbiyyantar da shi da ɗabi'un da yake yi da abokan shi da inda ya samu kanshi, babu isassar kulawa. To yana cikin abubuwan da ke haifar da haka. Sannan a makaranta kuma za ka ga makarantar kila yaro yana tasowa tun kila waɗanda ke makarantar kenan, wanda suka shiga makaranta, za ka ga yaro ya zo kila bai zuwa, yana dojewa, ya kamata a ce ya tafi makaranta amma sai ya laɓe wani wuri, ko kuma lokacin da bai kamata a taso da makaranta ba ya tafi tara bai dawowa, ko kuma lokacin short break ɗin nan ya tsere, ko kuma ya tafi ya laɓe wani wuri yana wasu abubuwa da ba sani ba. Sannan kuma
su kuma uwaye ba su kula ba.
Uwaye ba su kula ba. Sannan irin da inda mun taso za ka ga ko mutum sani ya ce, "Kai, me yasa kake nan?" Ya ga yaro a kan hanya yana Abin da bai dace ba, an tsawata.
wani bai dace ba.
To yanzu kowa ba ruwa ne, yana ganin ai ba dan ɗani na ba, ba dan wani ne, ba dan gidansu na ba, don haka bai damu ba. Bayan yaron nan zuwa gaba in ya lalace zai zama musu matsala. Yana ji yana gani ɗiya ne da ya ba tarbiyya yasa sun ka karatun ƙwarai, to dukkan su ba za su samu daɗin rayuwa ba, saboda wannan ɗin ya riga ya zama mutane matsala a cikin al'umma. So shi yasa zai ya kamata ya zama kowa da kowa ya ɗauka cewa yaro nashi ne, sannan kuma kowa sai ya sa hannu, kowa sai ya taka rawa na yadda tarbiyyar yara tun tasowar yara tukuna. Ba wai uwaye dai ba, uwaye din su kansu kamar da nace akwai sakakaci wanda rashin kulawa, sannan su kansu makwabta da al'ummar da annan zagaye, sarakuna ne, elite ne, wato shugabanni na gwamnati, da kowane irin sana'a mutum ke, yan kasuwa ne, da duk wanda dai kowa sai ya taka tashi rawa na tasowar tarbiyyar yara tukuna tun daga nan. To in aka yi tsaye za a ga an ciwo kan wannan matsala a wannan mataki kenan.
Muna bayani da kai kan nuna cewa kamar an yi samun su ko kuma sun fi ba da ƙarfi lokacin siyasa. To wace irin rawa suke takawa ga 'yan siyasa?
Eh, 'yan siyasa suna amfani da su akan waɗanda suke adawa da su, a yi ma wanda ake adawa da shi ko kuma jam'iyyar da ake adawa da ita barazana na tsoratar da su akan lokacin da waɗannan suna son su hito su yi kamfen ko kuma su wa mutane bayani na tallatar da kansu da sai da kansu akan jama'a su yarda da su. To sai a ga cewa lalle waɗancan kila hasken su in ana bari suna hitowa suna wa mutane bayani, za a gamsu da su kuma za a fahimce su. To don hakan ga abin da za a amfani da su, bari a ba wasu matasa kayan shaye-shaye, a ba su ɗan kuɗi, a yi amfani da su su zama musu barazana. Za su hito a kamfen a tare su, a zo su yi amfani su kuma waɗancan sai su ce akwai buƙatar su ma su samu matasan nan wanda su ma za su makariya gare su, wanda in za su yi ta kamfen, in waɗancan in ma abin da ake ce ba suna ganin in waɗancan wasu yin iska ne, su ma suna da nasu yin iska, bari su yi amfani da su. To duk irin waɗannan abubuwan yana sa daga nan ne sai wasu su ɗauke shi kamar matsayin sana'a, wanda za a ga wasu sun yi nisa cikin abun, suna da kuma yara waɗanda a ƙasa ƙarƙashin su wanda suke amfani da su akan haka ɗin. Don haka ko shi an tashi shi shugaba na siyasa ko kuma jigogi na siyasa sun san waɗanda za su kira su yi amfani da su na ba su kuɗi da kayan maye don biyan bukatocinsu.
To a nan dai kamar abin da za a ce kenan, wato ba a cewa wato ba su da amfani, sai dai amfanin ba mai daɗi na ba, saboda akwai matsalar da zai kawo daga nan gaba.
Kwarai da gaske.
To a nan bisa ga wannan bari mu binciki yan uwa yan arewa mu ji shin wannan matsala tun da kowa ya da matsala ce, ta wace hanya za a bi domin a ga cewa an magance waɗannan matsaloli na barazanar 'yan daba ko kuma 'yan kalare ko 'yan area boys kamar dai yadda ake kiransu a sashe-sashe na arewacin Najeriya.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Ranar wanka, ranar wanka.
Iyaye su tabbatar da cewa sun yi tsayin daka akan cewa sun ba 'ya'yansu tarbiyya da ta kamata.
A ba su ilimi, a nuna masu amfanin rayuwarsu ta gobe, shi an ka ci yaka, shi an ka yi amfani da wannan daman nan don a cimma nasu kudirin da aka gare su.
In gwamnati ta samar ma matasa aiki, an ka buɗe kamfanunnuka ko ina, ya kasance cewa ba mutum sai ya dogara ga aikin gwamnati ba. Akwai kamfanunnuka wanda an ka buɗe wanda akalla mutum 1000 na samun zama su ci abinci ga wannan kamfanin. Wani bai tsaya shi dogara ga aikin gwamnati.
Wallahi ya kamata 'yan area boy, duk wanda ya ce bai son abin da zai amfane shi, ka gane, a je daji a kirkire daji wanda ya zama an kwashe su a kai can a kulle a su kama noma.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
To madalla, Alhaji Ibrahim, ka dai ga shawarwarin da jama'a suka ba su a kan hanyoyin da suka ganin za a iya bi, idan aka bi su lalurorin waɗannan larurori na dabanci zai ragu. To a matsayinka na wanda ke irin wannan ɗawainiya, shin kai a ganinka wace rawa al'umma za su iya taka domin ganin an shawo kan wannan matsalar?
To, a rawar da al'umma za su taka yawa gare ta. Na ɗai, su uwaye ɗin sai sun tashi tsaye, ba saboda wajen son ɗiya ga wanga lokacin shi ke sa mutane ma mafi yawa suna ɓata yaransu. Wasu kuma kauce ma ɗaukan nauyin da Allah ya aza musu, su bar ma da duniya, wato su bar su can waje, yara su wa kansu mahita. To yana cikin abin da ke ƙara kawo waɗanda matsalolin na haifar da yara su hambare, su zama suna su samu kansu cikin ayyuka na dabanci. Wani lokaci kuma za ka ga shugabanni na al'umma, kamar shugabanni na sarakuna da kuma malamai, kamar rawar da suke yi takawa ta da da irin da, za a ga an ɗan ja baya, wanda ya kamata kuma su ma suna da hakkuna a zaman su na shugabanni na al'umma. 'Yan boko da waɗanda Allah ya sa suke da ilimi kowane iri ne, ko kuma waɗanda ke sana'o'i kala daban-daban, ya kamata su ma su yi zama a ƙungiyance, sun yi ƙungiyoyi waɗanda suke tallafawa da taimakawa. Za ka ga wani yaro fa saboda rashin uniform, kila an dawo hutu, bai da uniform din zuwa makaranta, daga nan sai ya zama abin da ake cewa drop out.
Sai ya zama Sai ya zama
Ya sanadin rashin komawa shi makaranta. Wani kuma saboda rashin kila bai da provision din da zai iya komawa, daga nan an yi hutu bai koma ba. Wata yarinya haka, wata kuma an aza mata talla, ta je akwai daba da take zuwa wajen talla, daga nan ta fara koyon abin ga tana ganin ana shan shaye-shaye na totalin, roci da sauran dai abubuwa.
Ta shiga tana hulɗa da maza, har wasu su ja ra'ayinta
Tana hulɗa da maza, tana ɗauka abubuwa da kalamai da ɗabi'u waɗanda ba nagari ba. To kayan a ce kwabo gobe, wadda ma za ta aza mata sana'a ba ta ma yadda, za a ga ta ta kawai ta je ta abin ga.
To anan Alhaji Ibrahim, na san kana da kamar ƙungiya, irin ƙungiyoyin ga na masu zaman kansu, kuma kuna irin waɗannan ayyuka. Shin ku misali wace rawa kuka taka, ko kuma akwai abin da kuka yi domin gyaran irin waɗannan 'yan daba domin su dawo mutane na ƙwarai?
Eh, akwai abin da muke kira kamar sensitization da sensitization program, kuma wato ilmantarwa da wayar da kai, wanda muna ilmantar da su kai lokaci lokaci haka mukan haɗu da su, mu ilmantar da su, mu wayar musu da kai, mu kawo musu tarihi na mutane waɗanda sun ka samu nasara, waɗanda za ka ga da ƙananan sana'o'i sun ka fara wasu abubuwa, sun ka riƙe su, sannan kuma Allah ya sa sun kai nasara ga rayuwa, kuma sun ka zama mutane waɗanda abin koyi. Za ka ga ga sunan ana muna kawo musu don hakan ga, sannan kuma da illolin da a tattare da irin wannan rayuwar, wanda in dai ka ci gaba da wannan rayuwar, lalle ba radda za ka zama wani mutum wanda an mai za ka zama abin koyi, saboda ba tun da kai ma za ka so ka yi aure, ka haifu, kai ma ka wa yara tarbiyya su zama mutane nagari a cikin al'umma. So duk irin waɗannan abubuwa mukan yi lokaci lokaci, mukan yi wayan mu mutane da kai da ilmantar da su akan waɗannan illolin shi da kuma muhimmancin mutum ya zama nagari. Mukan yi waɗannan program ɗin kai akai haka.
To ya me za a iya cewa kamar nasarar da kuke samu a irin waɗannan ayyuka da kuke yi?
Eh to, gaskiya akwai nasarori sosai da ake samu, saboda zaka ga wasu daga wannan lokacin sun Rage, don ba lokaci guda ne za a ga mutum ya hita daga abin da yake ba, abin da ya saba. Za a ga sun a hankali sun fara, wasu tun lokacin abin zai shiga kansu, kaga sun aji waɗannan ɗabi'un. Wasu kuma a hankali a hankali, yau da gobe, za a ga sun fara ragewa. Sun abun koyo shi yakan taho musu cikin rayuwa na bayanukan da aka yi musu da kalaman da aka yi musu, aka faɗa musu, da kuma waɗannan abun nan yada musu da aka yi na waɗannan muhimman mutane ko kuma mutane nagartattu a cikin al'umma, yadda abubuwan suke. To za a ga suna zo musu a ƙwaƙwalwa kuma a zuciya, wanda wannan ɗin zai sa kullum mutum yana da fata da kuma niyyar cewa gaskiya canza rayuwar shi, ya dai fahimci abin da yake ciki ba abin ƙwarai ba ne kuma ba abin yi ba ne. Ya kamata ya zama ya bar waɗannan ɗabi'un, ya zama mutum nagartacce wanda zai amfani kan shi, ya amfani al'ummar da yake ciki.
To Alhaji Ibrahim, bisa ga daidai yadda ake tattauna
da abin da mutane ke faɗi, yawanci dai su waɗannan 'yan daba, 'yan siyasa suna amfani da su domin cimma gurinsu na siyasa. A nan kuma ga su shine shugabanni, kuma su ake zaton za su kawo abubuwan da za su gyara ƙasa. Nan wani irin shawara za ka ba 'yan siyasa?
Eh to, yanzu dai Allah ya sama an samu abubuwa, ko kuma na ga kamar ma gwamnatin tarayya ta hito da wani kamfen na cewa wato gyara ko kuma canjin da ake buƙata ya fara da gare ka, ya taso da gare ka. An na ga kuma an jero abubuwa na cewa waɗannan duk abubuwan ba su da kyau, ko kuma gaskiya irin al'ummar mu, wato al'amarin ne yayi nisa kuma yayi yawa, wanda ba ƙaramin jan aiki ba ne. Amma kuma yau da gobe, in kowa da kowa ya zama ɗan kishin ƙasa na ƙoƙarin cewa hakkin shi ne, sannan akwai rawar da zai taka, kowa yana iya kayyan shi, to za ka ga an samu mahita. To ta wannan lalle za ka ga kowa ɗaiɗaiku, ba wai za a wa mutane wa'azi ba ne ko kuma a faɗa musu su yi, a'a, kowa in ya yi ƙoƙarin kwatantawa, to kai kana ganin wannan yayi, kai ma kaga wannan yayi, kai ma ka yi, su ma sun ga yadda kake yi, to kaga al'umma za ta gyaru.
Gaskiya ne. To kasan jama'a sun ce rigakafi wanda ya fi magani. Mu fatan mu a nan shine kafin ma a kai gyara, to a tabbatar cewa tun farko ma ba a sa yara cikin irin wannan dabanci har suka zo suka zama matsala ba. To a nan, Alhaji Ibrahim, yawanci kamar bincike ya nuna cewa matasa da ke shiga cikin irin wannan daba da sauran wasu al'amura, yawanci su ne ke haɓaka su zama manyan barayi, su zama masu satan mutane da dai aikata wasu manyan-manyan laifuka a ƙasa. A nan me a shawarar da za ka ba gwamnatoci? Nan muna magana arewa ita sha mana kai, ko da yake duk abin da shahi Najeriya ya shahi mu, amma dai nan ina son ka ba mu shawara waɗanne irin al'amura da matakai wadda ya kamata a ce gwamnatocin arewa sun ɗauka domin shawo kan wannan matsala, tunda ta zama kamar tushe ga duk wasu matsaloli da muke da su.
To, rawar da gwamnati za ta saka ba karama ba ce. Za ka ga akwai ma'aikatu na matasa waɗanda kuma ba wani kasafi mai kwari da ake ba matasa ɗin game da kula da harkar ilimin su, lafiyan su, abin da ya shahe su, da na kuma ko kuma ƙoƙarin kullum a bayan musu da kai ko a ilmantar da su ko koya musu sana'o'i. Sannan kuma wannan shi ma shine ma ummul haba'isin yau inda muka samu kanmu. Hatta da Boko Haram ɗin nan ai da sauran wasu ƙungiyoyi waɗanda ba halattattu ba ko kuma suke barazana akan ci gaban arewa da kuma ƙasa gaba ɗaya. Ai nan wato ya zama kamar wato kamar wani wuri ne wanda matasa suke zube. Don haka idan ake ɗauka su, don haka in kana duk wani abu da ka taho da shi, ga sunan zube, kwasa ɗaya za ka yi ka ɗibe su, ka ɗibi iyakan naka, ka te ka aza su bisa wannan
tubale. Da 'yan kuɗin ka kalilan.
Da 'yan kuɗin ka kalilan. To babban matsalar wannan wato sakakaci ne irin na magana ta gaskiya na gwamnati wato ya kawo haka. Da za a ce ma'aikatan da an ka sa masu kula da matasa ɗin, kuma kasafin da an ka sa na kuɗi ana kashe su akan matasa ɗin, ana yin tsaruka da shiruka waɗanda ya kamata, sannan ana kulawa, ana ba matasa kulawa da ya kamata, gaskiya da ba za mu samu kanmu inda muka samu kanmu haka. Amma da zaran kuma ba kulawa an kai ɗauki mataki ba, to tabbas gaskiya ko da an ciwo kan wani Boko Haram, gobe zaka ji wani abu ya hito mai kamar haka. Allah ya kiyaye, ban fatan haka.
To, masu kallon mu da sauraron mu, yau dai kun ji matsalar da muka tattauna a kai. Mun tattauna yau akan matsalar barazanar daba ko kuma 'yan daba ke wa ci gaba da kuma tattalin arzikin arewacin Najeriya, inda Alhaji Ibrahim Ya zo ya taimaka mana wurin tattauna akan wannan tsari. Alhaji Ibrahim dai, kamar da muka ce, shugaba ne na wata ƙungiya ta sa-kai wadda ake ce ma Community Center for Development, wanda kuma sukan yi ƙoƙari su jawo kan matasa kuma su aza su bisa ga hanya ta ƙwarai. Alhaji Ibrahim, a madadin wannan shiri da masu kallo ne gaba ɗaya, muna maka godiya da ka samu lokacin da ka zo wannan shiri.
To, ni ma na gode, na gode ƙwarai da wannan dama.
To, yan uwana sauran 'yan arewacin Najeriya, kun dai ji yadda muka tattauna, da fata wani wanda ya saurara ko kuma wanda zai zo ya faɗa mu wani cewa wannan matsaloli kamar da mun ka sani ne ba masu kyau ba ne, amma akwai hanyoyi da ake iya bi domin a ciyo kansu domin samun ci gaba gaba ɗaya a arewacin Najeriya. Nan kamar yadda aka saba, Altine Basakkwace ke muku bankwana. Idan kun ji daɗin wannan shiri, sai mu haɗu a wani sati inda za mu sake jawo wata matsala ko kuma wani ci gaba wanda za mu aza shi bisa sikeli mu ga yadda ya shahi ci gabanmu da kuma rayuwarmu ta yau da kullum a arewacin Najeriya. Shirin Ranar Wanka dai kamfanin Northern Communication and Media Service ne ke ɗaukar kawo muku shi a kowane sati. Mun gode.
Ranar wanka. Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake